Yar uwa, tumbi ya ishe ki ko? Na san tunda kika yi clicking on video ɗin nan, definitely kina neman solution to yanda zaki samu ki rage tumbin nan. Ko ba komai, na san kina missing wannan shirts ɗin naki, dresses ɗin nan, tops ɗin nan wanda dai suke da kyau, kila kin yi rocking ɗin su, kin more su lokacin pre pregnancy ko kuma pre tumbi. Kuma kila na san you miss wannan time ɗin when your body was like that, looked like that, shaped like that. We can all relate. A huge, gigantic percent of us, na sani da yawan mu, pre-pregnancy we had that flat belly, we could rock any shirt, any top, any dress, and masha Allahu za mu yi kyau sosai. Amma postpartum, bayan mun haihu, after some time, a ce several months later dai ciki yayi saukan da zai yi. Unfortunately dai kin ga alamun kamar ciki ba zai koma yanda yake ba da. Sai kika yi tunani, a kila bari ki gwada flat tummy tea, bari ki gwada su waist trainers ɗin nan, a'a, probably akwai wata YouTuber ko Instagrammer dai wanda kike dan following suna ba da tips on yadda za ka yi exercising kai flattening tummy ɗinka, kai building abs, ko su sit-ups ɗin nan, press-ups, planks, pilates, duka dai. To kila if you're like many of us, kin gwada su sai kika ga a'a, ya dai is like ma ciki yana ta ƙara ƙato ne, ko kuma a'a, kin ji tunda kika fara exercises ɗin nan cikin ki yana ciwo. Sometimes ma it looks like kaman wani abu yana ƙoƙarin fitowa ta cikin ta ciki, if it makes sense. Kila dai ma har daga ƙarshe kawai kika ce kin gaji, bari ki dangana kawai, you'll just accept your new body as it is. Amma kuma every single time kika tashi dressing up hakan nan, you'll feel disappointed yanda cikin nan dai still har yanzu yake fitowa, yake bullukowa, ba kya jin daɗin look ɗin, ba ki jin daɗin wannan tumbin yanda dai kawai yake messing miki up look ɗinki. Kila in kina da ƙananan yara ma, kullum kika ɗan yi relaxing, "Ah mama, ka cikin ki ƙato, mama, cikin ki ƙato to, mommy, your belly is big," which is so funny tunda yara ne, amma kuma wallahi deep down inside you might still feel a little bit hurt saboda like kamar an barbaɗa miki gishiri a cikin ciwon ki ne, saboda abin yana damun ki damun tunda. So this video is here for you, inshallah. I hope cewa zaki using duk information da zaki samu a wannan video ɗin ki fara working on tumbin nan, ki samu dai in a few months ya samu ya flattening out, ki koma yanda kike da. Kuma who knows, you might even look better than you used to look pre-pregnancy. Akwai wani condition da ake kira diastasis recti. Wannan condition ɗin yana sa cikin mace in while lokacin kun san ai while mutum lafiya kalau dai bai da ciki, cikin shi is flat ko? So that means ab muscles din suna nan yanda dai suka kamata, suna nan tare da juna, everything dai is normal, everything ya kwanta yanda ya kamata ya kwanta. To a zo during pregnancy, kusan da yanda ciki yake expanding, to wannan muscles din su ma za su yi expanding, bala'in expanding. To bayan kin zo kin haihu, to they're still in wannan expanded state din nasu. Ɗaiɗaiku ne suke samu muscles din su yi rejoining, su koma su kwanta yanda suke da, sai ku ga mutum ya fito da flat tummy kamar bata taɓa haihuwa ba. Akwai masu wannan, Allah ya ba su wannan jiki mai kyau din naturally. Amma majority of mata, ko da cikin ya koma, muscles din ba za su dawo su jona junan su ba, su haɗu tare. So shine za ku ga like cikin yana bulging out still, saboda muscles din ba su haɗe sun dawo sun kwanta tare ba. Fortunately for us, ko da wata 6 ne da haihuwa, shekara 6 ne, shekara 16 ko shekara 60, ko da shekara ki 60 da haihuwa kuma still kina nan da wannan flabby belly din, wannan that the flabby belly due to wannan muscles din. Alhamdulillah, wannan exercises din were meant to physically rehabilitate wannan muscles din, su samu su dawo tare, su koma su kwanta yadda suke da, su haɗe kansu. Of course, yadda muka sani komai, the earliest ka samu ka fara, the better. Amma dai gaskiya wannan like it's yana ku je ku dan duba videos a YouTube ko kuma ku duba Google, za ku ga testimony of mata dubbai, ɗaruruwa, like lots of people dai wanda several years after sun haihu ne sannan suka zo suka yi wannan diastasis recti exercises din, kuma alhamdulillah suka samu cikin su yi flat ya koma yanda yake da. So da farko tukunnan, kafin ma ki fara, ya kamata ki tabbatar da cewa diastasis recti din ne da ke ko. Ai ba wai kawai zaka je ka to an ce wata ta ce watakila ina da diastasis recti, so I'll just believe that and let me go and start exercising. No, ya kamata ki duba. Bari in nema miki video. Yawa, let's just look at this video.
Ya gashi na yanda za a duba diastasis recti. As you can see, you lie down flat on your back. To sai ki sa ci hannuwanki, ki bi a wannan, ki bi daidai tsakiyar cikin ki, wannan dan bakin layin da zaki iya bin shi shi ma. Ki dan ƙoƙari ki dan tuttura hannunki a ciki, ki dan tuttura hannunki a ciki haka nan, zaki ji yana shiga, zaki ji like hannuwanki suna lotsewa ciki. To in kika sa hannuwanki, fingers ɗinki a daidai wurin cibiyarki, sai ki dan dago kanki haka, ki kaman zaki kalli cikinki, ki dago kanki. To sai ki ƙoƙari ki tura yatsunki, ki ga yatsu nawa ne za su shiga kuma how deep za su shiga. To ta yanda zaki san how big ne diastasis recti ɗinki, how much damage ɗin is zan ce. Amma not to worry, not to be afraid, it's totally fixable.
She has a mild one at her belly button.
Like, it's just kuma in a matter of months ne zaki iya, in dai you're consistent da exercise ɗin, wallahi zaki ga in within weeks ma zaki fara ganin positive changes.
See the separation when she lifts her head from the table.
Amma it might take a few months kafin cikin ya samu ya koma back to normal, tunda ai kun ga an daɗe ana an ya daɗe a wannan condition ɗin. So kuma like ko da growing baby ma, 9 months, 10 months is a very long time a ce jikin ka yana ta expand, yana ta expand. So definitely you'll have to give body ɗinki some time as well, kina exercise, kina exercise ɗin ya samu ya koma yanda yake da. So akwai so many different exercises, akwai na zaune, akwai na kwance, akwai na tsaye. So bari nuna muku wani ko kuma in ce wasu few exercises wanda za ku iya yi. Kazalika depending on irin kazar-kazar ne, ko zan ce depending on activity level ɗinki. In you're a very lazy mama, lazy ne, you can start with na kwanciyan, ki zo ki graduating to na zaune, na tsaye da sauransu. In kuma daman ke busy body ce, za ki iya farawa da wannan exercise ɗin 'yan ƙwaya in ji waye. Wallahi da farko da na ga bidiyon na kusan sau nawa na sake play ɗin shi, kai ba sai na kawai exercise ɗin ya ban dariya. Nace sai ka ce wani tashin duniya, me yayi zafi haka, me haka, kai na yi dariya wallahi. So ya har ke busy body ce, kina ga you wouldn't mind, zaki iya farawa da irin wannan exercise ɗin. Na tabbata miki in no time zaki ga gaba ɗaya kin yi losing every inch of fat and calories a body ɗinki. Amma kuma let's be more realistic da kawai. Akwai wannan Kit Jude Tai ko Kiat Jude Tai ko Kiat Jude Tai ko workout on YouTube, wanda gashi nan wanda Chinese mata ne suke yi dai. Na san most likely kin taba ganin wannan video din a wani wuri dai, amma it's very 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 effective shi ma. So da yawa mata within one week wallahi za su nuna muku before and after din su. Wannan ma kawai for just 5 minutes per day za ta yi tana wannan exercise din, amma within one week wallahi sai kun ga difference din before and after inta. So gaskiya zan yi suggesting, zan yi highly recommending number one wannan Kiat Jude Tai workouts din. Ko da for 5 5 minutes ne ma ki dinga yi, me akai akai minti 5, Allah ki dage ki. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai breathing exercises. So ma they're very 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 effective, saboda breathing wannan breathing exercises din, they're very calming, they're very soothing. Ko a kwance zaki iya, a zaune zaki iya, kina cikin kallon ki kawai zaki iya ki fara exercise, as long as dai maybe kin ɗan kakkala, kin ɗan kakkala, kin gane ya technique din wannan breathing ɗin yake. Kina kwance kina kallon ki ma zaki iya, kina tsaye kina girki zaki iya, maybe in kina da baby ne ma, a maybe kina shayarwa or something, kina zaune, duk any position da kike zaki wannan breathing exercises din. To ki hada da breathing exercises inda nace, that's number two. Sai kuma number three, ki hada da stomach vacuum exercises. Bari shi ma zan dan nuna muku wasu workouts that you can try na stomach vacuum din. Shi kuma like shanye cikin ki zaki dinga yi, irin ki shanye cikin ki, ki dan riƙe, sai ki releasing. Amma ba wai just anyhow ba ne shanye cikin, akwai technique shi ma, saboda akwai muscles ɗin da kike buƙata ki activating. So akwai wani shanye cikin da in kika yi zai activating wasu muscles ɗin ne wanda ba su ake buƙata ba. So definitely you'll need to learn wannan technique ɗin shi ma, so that zaki samu ki ta activating wannan inner muscles ɗin wanda su ne za su zo su haɗe cikinsu sai yi flatten up cikinki, wanda wannan muscles ɗin sun fara daga lower back ɗinki ne sai suka zagayo, yanda dai kuka ga kamar wannan waist trainers ɗin. Kun san ai kamar ta baya zaki sa sai ki wrapping ɗin shi around cikin ki, ki sa wannan hooks ɗin ko. To haka shi ma wannan muscles ɗin suke, daga lower back ɗinki suke farawa, sai su taho haka, sai su haɗe a daidai tsakiyar cikinki. So you always have to be activating wannan muscles ɗin. So ni dai a ganina, inda zaki hada da Kiat Jude Tai ɗin nan 5 minute workouts, zaki hada da breathing techniques, breathing technique exercise ɗin shi ma it's so easy, zaki iya like shi ma 5 to 10 minutes. Shi ma wannan stomach vacuum exercise din shi ma 5 to 10 minutes. Ai alhamdulillahi rabbil alamin, mai kuma kika nema kika rasa? Gaskiya ina ga Ki gwada ki gani, ki ta ɗaukan progress pictures, especially on day one ɗin ki ɗauki progress pictures. Maybe in kika yi one week, ki ɗauki progress pictures, second week, third week, fourth week, sai ki ɗauka ki fara comparing. Wallahi za ki ga bambanci. Even though while kina yi, I can confirm to you, za ki ga kamar nothing is working, kamar kawai kina ta shan wahalan banza, kina ta gumi ne for no reason, kina ta azabtar da kanki saboda exercise ɗin nan. It's not easy gaskiya, it's not easy, amma especially when ki juta din ba, hi, it's not easy gaskiya, amma it's 100% worth it. Kuma daɗinta, while kana yi, kana moving jikinka around, kin ga duk wani jini, a'a, wani maiko, wani me dai wanda a ce maybe it was stagnant a jikinki ko baya tafiya or something, wani exercise din definitely zai sa whatever da yake nan a jikinki yake zaune, wani inda dai na ce maybe wani stagnant whatever dai in your body, nan da nan wannan exercise da kike moving jikinki da kike zai sa ya yi maza ya bi jini ya fita a jikinki. Wallahi kuma sai kun ga yadda yake gyara skin ma kai. Wallahi workout yana gyara skin sosai. Ni da yanda nake yawanci zan yi working out, sai in ɗauki clay mix ina, Supreme Cleansing Clay Mix na Anti Lash, in kwaba in shafa a fuska na. Da yake ni I always work out at home, ni I really don't see the point of going to the gym. Na fi gane workout ina a gida, in shafa fuska na, sai in zo in fara workout ina, in yi, in yi, in yi, in yi, in yi. Daɗin ta kuma da yake kun san in kana exercise, pores ɗinka open up so that skin ɗinka will be able to breathe, sannan kuma so that sweat zai iya secreting ba. To kuma ni ina ga why it works so well is because she's clay ɗin dama yana penetrating into skin ɗinki ne, ya cicciro all the toxins, all the dirt da sauransu. So kuma while a ce pores ɗinka are open even more, yana secreting sweat. So definitely while wani sweat yana secreting, wani clay ɗin yana shiga to go even deeper and excrete even more dirt and toxins daga blood ɗinki, daga kuma jikinki. Saboda gaskiya ne ka yadda na ce muku, like within 1 to 2 weeks of farawa, I noticed such a difference a skin ina, har ya kai ina irin in na fita, compliments from my neighbors. Idan aka na fita kin haɗu da neighbor ki, "Wai wai kai, I love your skin, your skin is glowing," in ce, "Na gode." Gaskiya it really works, wallahi, it really, really, really works. So I'd recommend that for you. So kun ga, like, that's like killing how many birds with one stone. Zaki gaining dream body ɗinki, zaki gaining dream skin ɗinki, saboda who doesn't like clear, glowing, smooth skin? Tsakanin da Allah babu. Who doesn't want a healthy, fit body? Babu.
Saboda haka yar uwa, ko da ma finally kin yi reaching goal din naki, it's important to maintain what you got ɗin, ki ci gaba, ko da ma ba at the same intensity da consistency ba, still dai it's important to continue maintaining what you have.
I hope you enjoyed this video and found it really beneficial. You can say thank you by liking the video. And if you like this type of content, just let me know in the comments and I will see you next time. Thank you so much. Bye.